Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 92. A zatonsa ko zai samu sassauci, amma sai ya ji kamar ya ƙara wa kansa tashin hankalin ne. Gani yake yi kamar Amma na neman daɓa masa wuƙa ne ta kashe shi. Bai fahimci me take nufi ba da ta ce wai ya samu wata matar. In mata me? Ya tambayi kansa a zuciyarsa. A fili ya ce, Ammi please yanzu. Ka tashi ka fitar min a falo na ce. Ta faɗi cikin tsawa haɗi da dakatar da shi daga maganarsa da ya ɗauko bai ƙarasa ba. Ab'ilal ya miƙe jiki a sanyaye ganin kamar yana hasala Ammin ne ya fara ƙoƙarin barin falon. Jiki a sanyaye ya juyo bayan ya sauka a kan benen dining area ɗin. Amma don Allah yanzu kina nufin ba za ki gaya min ina yarinyar ba? Please and please and please. Ya ƙarashe kamar zai tsugunna mata saboda magiya. Amma ta yi ƙasa da kanta tana mai ci gaba da yin breakfast ɗinta. Sai juya fork ɗin hannunta take yi a kan plate ɗin tangaran ɗin da ke gabanta, yana ta ba da sautin tangaran ɗin. Ab'ilal ya juya ya bar falon. Ji yake yi kamar ya tsugunna a ƙasan tsakar gidan ya hau kuka yana ihu, ko zai samu sassaucin ƙunar da ke damun zuciyarsa. Yana ficewa a falon Amma ta watsa wa ƙofar da ya fitan harara. Kaɗan ka gani za ka ci ubanka. Amma ta faɗi hakan haɗi da lalubo wayarta da ke dining ɗin. Ta danna wayar ta shiga kira. Ta nemo lambar mai tambarin sunan Hajiya Ƙarama. Ta yi kira. Bugu biyu ta cafki wayar, haɗi da jefo wa Amma sallama. Ta amsa cikin sakewa suka gaisa. Amma ta tambayi Hajiya Ƙarama ya su Hilwa. Hajiya Ƙarama ta amsa da lafiya ƙalau suke, Amma kamar suna gabanki. Hajiya Maryam ta ji daɗi ta saki murmushi ta ce masha Allah, yaushe suke shirin dawowa? Hajiya ta ce, kullum cikin kewarsu nake Ƙarama. Hajiya Ƙarama ta yi 'yar dariya daga cikin wayar haɗi da cewa, Amma kina ji da surukar nan taki, ko da yake ban ga laifinki ba, wallahi yarinyar akwai ladabi da biyayya, ga shi ba ta da hayaniya. Ai Abi ya dace, Allah dai ya kawo ƙazantar ɗaki. Amma ta amsa da amin, domin ita ma a ranta za ta so hakan. Tana da burin son ganin ɗan Ab'ilal, haka ma tana da burin son ganin ɗan Hilwa. Ina tunanin yaran nan ba sai sun dawo ba ma yanzu. Su ɗan zauna a nan ɗin, in sun koma school su ci gaba da zuwa a nan ɗin kawai, a nema musu Islamiyya su shiga a nan ɗin. Amma ta yi maganar cikin muryar mutunci haɗi da dattako. Hajiya Ƙarama daɗi ina za ta sa ranta, jin Amma ta ce su yi zaman su nan, nan Hajiya Ƙarama ta rufe Amma da godiya cikin jin daɗi. Wow, amma na gode Anty Maryam, Allah ya ƙaro lafiya da kwanciyar hankali. Amma ta amsa da amin. Hajiya Ƙarama ta ci gaba da magana cikin muryar dattako. Amma yanzu Ammi ba matsala ko da sun zauna a nan ɗin ko? Amma ta ce matsalar me? Daga cikin wayar Hajiya Ƙarama ta ce matsalar da nake nufi a kan mijin ita Hilwa ɗin, wato Abina. Ba zai damu ba, kar su jima a nan ɗin a ɗauki alhakinsa, don na san yana cike da tsananin buƙatuwa da ita. Amma ta ji kamar ta shiga wayar ta rufe Hajiya Ƙarama da faɗa. Kawai ta ce in kin gaji da 'yata ne Hajiya ki sa direba ya dawo min da ita, ko in aiko a ɗaukar min ita. Hajiya Ƙarama ta ce me yayi zafi, wallahi ban gaji da ita ba. Daga tambaya Hajjaju, ai na ga gaskiya ne kar a shigar masa haƙƙi, ƙila yana so ya tare da iyalinsa. Amma ta dafa goshinta da hannunta na hagu, yayin da hannunta na damar ke riƙe da wayarta da take waya da ita. Allah ya shirye ki Ƙarama, ke dai halinki sai ke. Ni dai in an gaji da ɗiyata a aiko min da ita yau ɗin nan. Amma na gama faɗar hakan ta katse wayar tana mai sauke murmushi. Halin Hajiya Ƙarama na ɗaure mata kai. Ita kullum ta girma ne amma kamar bata girma ba. Hajiya Ƙarama ta ji daɗin yadda Hajiya Maryam ta ce ba za su koma gidan ba yanzu, don ta ce ma Hajiya Mira ta ƙara kwanakin gyaran jikin Hilwa ya zama wata 2, don ta san za su fi hakan. Ta ƙara ma Hajiya Mira ɗin maƙudan kuɗaɗe. Hajiya Mira ta ƙara himmar gyara ma Hilwa jiki. Tuni dai Hilwa ta yi dabarar da Salwa ta ɗaura ta a kai ta ce Hajiya Ƙarama ta ba ta maganin za ta rinƙa sha. Ga mai buƙatar wannan Hajiya Mira ɗin akwai lambar wayarta. Sannan kuma suna a Zoo Road ne, suna yin aiki a gida suna kuma yi idan ka je wajensu. Ba abin da ba su yi, duk wani nau'i na kayan jiki suna yi, sannan akwai magungunan mata, akwai na gyaran jiki, duk wanda kake so za ka samu. Ai ko ba ɓata lokaci Hajiyar ta bata. Hilwa ta ɓoye su sam ba ta shan su, amma kullum cikin sha'awa take. A ɓangaren Hilwa da Salwa da Hajiya Ƙarama ta sanar da su ba za su koma gida ba nan kusa, cewar Ammi, Salwa ta ji daɗin hakan saboda ta fi jin daɗin gidan Hajiya Ƙaramar, saboda sai abin da suke so za su yi, haka kaya ma sai wanda take so take sakawa. A ɓangaren Hilwa ba ta ji daɗin cewa ba za su koma gidan Amma ba nan kusa, ita tana cike da kewar Ammi, da kewar ganin guy ɗin, ko ba komai ta san in tana gidan za ta gansa.
In tana ganin su ta san za ta ji daɗi da wani sassaucin a zuciyarta. Bayan kwana 2 Amma da kanta ta zo ta gansu ta kawo musu duk kayayyakin da za su buƙata in sun koma makarantar. Amma sai kallon Hilwa take yi tun zuwanta gidan, tana ta mamaki ganin ta canza ta koma kamar a lashe. Nan take Amma ta fahimci gyaran jiki ake mata, saboda ita ma ta iya gyaran jikin sosai. Nan gidan Amma ta wuni, Hilwa ta ji daɗin ganinta, sai mammanne mata take yi a jikinta. Amma ta ji daɗin hakan. Haka Salwa ma ta ji daɗin ganin mahaifiyarta. Sai bayan magariba Amma ta fara ƙoƙarin barin gidan. Da za ta tafi Hilwa ta kafe kan sai dai ta bi Ammi zuwa gidanta. Amma ta lallame ta kan ta yi haƙuri nan da wasu lokutan za su dawo gida. Da ƙyar Hilwa ta haƙura. Har bakin mota suka rako ta. Amma ta shiga motarta ɗan Ustazu ya ja suka fice a gidan. Hilwa da Salwa da Hajiya ƙarama suka dawo ɗakin gidan. Hajiya ƙarama sai zolayar Hilwa take yi kan cewa da ta yi za ta bi Hajiya Maryam. Nan tsunkulinki muke yi muna cizon ki ko? Ai shi kenan, Allah ya ba ki haƙuri, daga yau mun bar cizon ki. Hilwa ta yi saurin cewa, a'a Momi, ba haka ba ne, ki yi haƙuri. Salwa ta ƙara zugawa ta ce, ba wani Momi, da gaske ne nan tsunkulinta ake yi. Daman ta ce wai ba ta son gidan nan naki kin cika faɗa. Salwa ta ƙarashe maganar da zolaya. Hilwa ta saki baki jin sharrin da Salwa ta yi mata, da ranta kuma tana ji. Allah ni ban ce ba Mom, sharri ne rabin suna take yi min. Hajiya ƙarama ta ce, ba wani sharri, gaskiya ne, ba komi ba dai, ni ce nake da faɗan ba. Hilwa ta shiga rantse-rantse kan bata ce ba. Hajiya ƙarama ta ce, ba wani kin ce ba. Da haka dai suka yi ta zolayar Hilwa a falon, har zuwa sallar isha'i suka nufi ɗakunansu domin su yi sallar isha'in. Sai bayan isha'i motar Amma ta shigo gidan, ɗan Ustazu ya yi fakin ya fito a guje ya buɗe wa Amma ta fito daga gidan bayan motar. Sai murmushi ɗan Ustazu yake wa Amma yana cewa, Hajjaji mutanen Makka. Amma ta watsa masa harara don ta kula wata gulmar yake so ya yi mata, amma ta ƙi sakin masa fuska. Ta wuce sa ta nufi side ɗinta. Ta sako kai ta shigo falon nata bakinta ɗauke da sallamar da ta gaza ƙarasa ta, saboda ganin uban jerin akwatuna guda 12 wato dozin a tsakar falon. Amma ta bi akwatunan da ido. Akwatunan na alfarma ne masu mugun kyau, a yacce suke ƙyalƙyali kai ka ce gold ne. Ab'ilal na zaune gefe kusa da babban akwatin ya rabka uban tagumi, duk ya ƙara ramewa ya lalace kamar ba Ab'ilal ba ɗan gayu, yanzu ya koma kullum da jallabiya. Kallo ɗaya Amma ta yi masa ta ɗauke ƙwayar idanuwanta a kansa, saboda gudun kar ta kamu da tausayinsa mai tsanani a zuciyarta, ta san in har ta jima tana kallonsa tausayinsa zai kama ta. Ganin Amma ta shigo ya sa shi miƙewa yana faɗin, yauwa Ammi kin dawo? Tun 4:30 nake nan ina jiran ki. Sallolin magariba da isha'i ma sai da na yi su a nan, ba cikin jam'i ba. Har yanzu dai ban ga yarinyar nan ba Ammi. Hajiya Maryam ta watsa masa fararen idanuwanta tana ta kallonsa, yana magana kamar bai da hankali. Amma ta fara tantama a kansa, gani take yi kamar ba mai hankali ba ne shi a yanzu. Jin Amma ta masa shiru bata amsa shi ba, ya sa shi ƙoƙarin ci gaba da magana. Daman bai tsammaci amsawarta gare sa ba, ya san tun da ya sako zancen ina yarinyar nan ba za ta taɓa amsa masa ba. Ga akwatunan da kika ce a siyo na ƙananan kayan Amma, ga su nan na siyo ki duba. Da panties da bra ɗin ma duk na siyo Ammi, da ƙananan kayan duk na siyo wallahi, ki duba ki gani. Hajiya Maryam ta saki baki cike da mamaki, yayin da idanuwanta ke kansa. Abin mamaki baya ƙarewa. Amma ta faɗi hakan a zuciyarta, bakinta sake sai kallon Ab'ilal take yi. Mamaki na neman kashe Ammi. Kayan iskancin ka siyo? Amma ta faɗi har zuwa yanzu ba ta bar mamakin maganganun da ke fita ba a bakin Ab'ilal da kuma akwatuna dozin da ke gabanta. Amma ni wallahi tuntuni na zama ma ɗan iska. Ni na fi son iskancin ma, ya faɗi kansa tsaye. Kai da jin kalamansa ka san a gigice yake. Amma ta ƙara sakin baki mamaki kan fuskarta na yawaita. Ta ce, ok, ashe karuwan da yawa. Ab'ilal ya lumshe ido, duk da ya ji zafin abin da Amma ta ce amma ya daure. A halin yanzu ko ƙanwar ubansa da wan ubansa za ta zaga ba zai damu ba, ko kaf danginsa za ta zage ba zai ji zafi ba, shi in za ta ma masa dukan duniyar nan ta ba shi yarinyar zai jure. Ab'ilal ya zube ƙasa kan ƙafafuwansa a gaban Ammi, ta bi shi da ido. Amma fa abin na neman karta a tsaye saboda zallar mamaki. Wai yau Ab'ilal ne ya tsuguna a gabanta?
Ab'ilal ya fara magana cikin magiya da ƙasƙantar da kai. "Don Allah Ammi, don darajar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ammina, don darajar iyayenki da suka haife ki zuwa duniya, don alfarmar waɗanda kike ganin mutuncinsu a duniya ki bani yarinyar nan ta koma side ɗina tunda akwai aurena a kanta. Wallahi Ammi ina da lafiyar buƙatuwa da mace. Ammi sha'awar yarinyar nake yi. Don Allah Ammi ki duba girma da darajar ɗan adam ki bani yarinyar nan." Ya ƙarashe maganar yana kai hannunsa jikinsa. Ammu bata ƙara tabbatar da abin mamakin ba sai da ta ji waɗannan kalaman daga bakinsa, kuma da ji tsakaninsa da Allah yake maganar ba kunya ba kunyatawa. Wai ita yake cewa ta bashi hilwa ya rage abin da ke mararsa. Ammu bakinta ma ya mutu murus. Abin na Ab'ilal ba lafiya. "Please Ammu, ciwon mara na damuna, ki taimake ni don Allah." Ya ƙara faɗi cikin marairaicewa. Mutumin da bai san yawan surutu amma yanzu shi ke surutun da surutai ba control. Au ashe ma ba so ba ne sha'awarta kake yi. In mayar maka da 'yar mutane ka ci gaba da gasa ta da izayarka, kai da ba zarrar imani a zuciyarka. Ab'ilal ya ɗago ya zuba wa Amma ƙwayar idonsa, jin ta ce bai da imani. "Ammu wallahi ba sha'awarta nake yi ba, wallahi na gane son ta nake yi Ammi, don Allah ki dawo min da ita side ɗina, in ma ba ki so in kusance ta ba zan kusance ta ba."